Je a yi karatu, ku natsu, kar ku yi gaggawa, ku bi malamai, ku je ku kwantar da kai, ku wahala, saboda akwai abin da ake buƙata a wajen ka gobe, kuma gwargwadon abin da kake da shi. To mun yadda mun ba da shara ka je ka karantar. Islamiyya ce zaka buɗe, wata zaka shiga ka ringa karantarwa, masallacin ku ne na anguwa ku, kadda ka karantar da abin da baka da ilimi a kansa. Ina fatan ban da sannan makasudin da awar salafiya ko abu da muke ba shine faɗa da mutane ba, ba shine rena mutane ba, shine zagin mutane ba, ba makasudin mu kenan ba. Makasudin mu bayanin abin da ya tabbatar ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin makasudin mu. Ina fatan fahimta. Da haka ba a cewa bari in zo in ci uban suwa ne, bari in zo in yi kaza ni ma za a san da ni. A'a, ba mu haka mu a cikin da'awa, kuma ba ma promoting din wannan abin. Amma duk wanda ya ce kaza muka ce suna ce ba suna ce kawo dalili, bai kawo dalili ce to magana shi ba ta tasiri kwata kwata. Za mu ce magana ba, in muka ga akwai tsaurin kai sai mu ce magana banza ce. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah da ya sa mu dace. Da haka matasa a dage ƙwarai da gaske, a yi karatu kuma a je a yaɗa karatun, kada a zauna haka nan. Ka yin zan da ake fama da jahilci a abin nan, in aka ce sai wasu za su karanta, to ina karatun zai je? Kana ganin gashi nan duk ana ga media ta cika, amma yanzu jahilci na kan mutane. Kullum aka ɗauko magana sai ka fahimci akwai jahilci a cikin mutane. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Wata shi ba suke kawowa, sai su ce wai, sai su ce wa makarantu wurin suke karantarwa, shin raba kan musulmi ne? Sai a ce haramun ne. Ce to dan me akan mustahabi za ka raba kan mutane? Ya sa su suka ce su san haka suke ce.
To ai kai da ka kawo ba kai ne ka raba kan musulmi ba. Ina so ku gane cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba wani abu zai raba kan musulmi a cikin sa, inda ya tabbata sunna ce ta manzon Allah. Ina fatan fahimci wannan abin. Shine ba da amsa, ba wanda ya zo da wannan karatun ne ya raba kan musulmai ba, waɗanda suka yi inkari su ne masu raba kan musulmai ɗin. Me yasa na ce haka? Saboda bincike da za ilimi za a tabbata, idan ya tabbata abin da wani ya zo da shi yana ga cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama mutane da suke inkari suka ce kai zai rabu, su ba su sani ba. Kai malami da ka sani sai ka karanta cewa jama'a wannan abin da wani ya zo da shi ba ya tabbata sunnan manzon Allah, ba za a samu hayaniyar ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma kai da kasancewa sunnan ne sai ka koke, ko kuma jahilci kai karatun ka bai kai ba. Ni na sa akwai wanda suka ga musun wasu abubuwa karatun su ne bai kai a lokacin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai zo su musu, to kaga ba kai karɓa kai a kan wannan abun ba, amma wanda suka yi, amma ban ki yanayin waje hukunta irin maganar da za ka yi ba. Akwai inda ka je ka wasu abubuwa ka san cewa ba za a fahimta ba, amma kamar manyan birane irin Kano, Zaria, Bauchi, Jos, wani manyan birane da ilimi ya ai wannan ba abin da kai. To amma ka je wani ƙauye can ƙauyen ƙauye misali ma limamin ma gaba ɗaya ko iƙama shi ma bai iya ba. Ina fatan fahimta. Akwai abin da sai ka bi matakai na hikima kafin kai gabatar masu da wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin.